بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وما اختلفتم فيه من شيء فحكمه إلى الله. ذلكم الله ربي عليه توكلت وإليه أنيب. فاطر السماوات والأرض جعل لكم من أنفسكم أزواجا ومن الأنعام أزواجا يذرأكم فيه. ليس كمثله شيء وهو السميع البصير. له مقاليد السماوات والأرض يبسط الرزق لمن يشاء ويقدر إنه بكل شيء عليم. شرع لكم من الدين ما وصى به نوحا والذي أوحينا إليك وما وصينا به إبراهيم وموسى وعيسى أن أقيموا الدين ولا تتفرقوا فيه. كبر على المشركين ما تدعوهم إليه. الله يجتبي إليه من يشاء ويهدي إليه من ينيب. وما تفرقوا إلا من بعد ما جاءهم العلم بغيا بينهم. ولولا كلمة سبقت من ربك إلى أجل مسمى لقضي بينهم. وإن الذين أورثوا الكتاب من بعدهم لفي شك منه مريب. ولذلك فادع واستقم كما أمرت ولا تتبع أهواءهم وقل آمنت بما أنزل الله من كتاب وأمرت لأعدل بينكم. الله ربنا وربكم لنا أعمالنا ولكم أعمالكم لا حجة بيننا وبينكم. الله يجمع بيننا وإليه المصير. صدق الله العظيم.
الحمد لله على إحسانه والشكر له على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشانه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وإخوانه. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور مهدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، عياذا بالله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا أهل كوانتاغورا. Muna yi wa Allah Tabaraka wa Ta'ala godiya saboda irin ni'imomin da Allah Maɗaukakin Sarki ya yi mana. Ni garin Kontagora ba abin da zan ce musu sai dai Allah ya saka da alkhairi. Kuma in aka kwantar da goron ma, in kowa ya kasa hawa, ni zan hau in tsallaka ruwan. Dan na ga yanzu akwai matsorata a garin, in an kwantar da goron ma ba hawa za su yi ba. To ku sani yanzu in an kwantar da goron nan don a tsallake ruwa a je a yi jihadi, to ni ina cikin wanda za su hau goron don a tsallaka. Ni maudu'in da zan ja hankalinmu a gajeren lokaci a kansa shine wata mas'ala da zan kira ta da harshen Larabci al'amalu liddin mas'uliyatul kull, ko in ce mas'uliyatul jami'. Yi wa addinin Allah aiki wani abu ne da ya shafi kowa da kowa. Wato sau da dama mutane sukan yi tunanin kawai in dai ba malamin addini ba wanda ya haddace Alƙur'ani, wanda ya san tafsiri, to ba wanda zai tsinana wa addinin Musulunci komai. Wannan kuskure ne. A cikin Musulunci ba wanda ba shi da gudunmawar da zai bayar. Duk wani musulmi, kowane irin rauni yake da shi, Allah ya baka wata dama da za ka iya yi wa wannan addinin naka ka ba shi gudunmawa. Kuma kullum kowane musulmi ya kamata ya fahimci cewa in dai mu musulmi ba za mu tashi mu yi wa addinin Musulunci aiki ba, to zai yi wahala wani mutum ya zagayo daga duniyan nan, Yahudu ko Nasara ko Majusu ko wani daga cikin mushrikai, ya zo ya ce zai yi wa addinin Musulunci aiki. Mu ɗin dai mu ne musulmin, mu muka yadda da Allah, mu muka yadda da saƙon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da haka mu ne da haƙƙin mu yaɗa shi, mu ne da haƙƙin mu karantar da shi. Ina so mu lura da kawai mawazi a cikin Alƙur'ani guda uku kawai saboda gajartar lokaci. Na ɗaya, mu kallaci Annabi Yusuf alaihi salam, yana cikin kurkuku, amma Annabi Yusuf alaihi salamu bai haƙura ba, tare da cewa ɗan fursuna ne shi, yana cikin gidan kaso, amma yana ganin a cikin gidan kaso lalle akwai gudunmawar da zai bawa addininsa. Shi ne ya yi abubuwa guda biyu. Na ɗaya, ya gyara halayya da imani yana zaune a cikin gidan kaso, ta yadda Allah Maɗaukakin Sarki ya ba shi ƙarfi da juriya ta iya zama da wannan ibtila'i da jarrabawa da Allah ya bashi. Bai yadda ya yi wa Allah fushi ba. Abu na biyu, Allah subhanahu wa ta'ala sai ya arzuta shi da haƙuri, sai ya samu kwanciyar hankali, ya samu nutsuwa, ya rinka halayya da ɗabi'u kyawawa, wayanda wayannan halayyar da wayannan ɗabi'u za su taimaka masa wajen ya samu kwanciyar hankali, Kuma ya samu dama ta isar da saƙon Allah Tabaraka wa ta'ala. ‘Yan uwa musulmi, a irin wannan yanayi wajibi ne kowane ɗaya daga cikinmu ya duba, ya lura, ya kula ƙwarai, ya ga shi a wani mataki Allah Maɗaukakin Sarki ya bashi, ya ga a wani matsayi shi yake, yaya zai yi ya gyara wa kansa siddi da zama yanda zai samu ya ga cewa ya isar da saƙon Allah Tabaraka wa ta'ala. Alaramma, mu dawo Suratu Yusuf. Wa dakala ma'ahu sijinu fatayan. Na'am.
ودخل معه السجن فتيان.
Na'am.
قال أحدهما إني أراني أعصر خمرا.
Wa qala al-akharu.
وقال الآخر إني أراني أحمل فوق رأسي خبزا تأكل الطير منه.
Na'am.
نبئنا بتأويله إنا نراك من
المحسنين. Allah Maɗaukakin Sarki yana ba mu labarin Annabi Yusuf. Lokacin da Annabi Yusuf, Allah Maɗaukakin Sarki ya zartar masa da hukunci na shiga fursuna. To lokacin shigarsa wasu su ma samari guda biyu su ma sun yi laifi. Laifinsu sun cancanci su ma a rufe su. Saboda haka sai ya zan sun shiga cikin prison da shi. To su biyun nan duk tasu sai suka yi mafarki. Qala ahaduhuma, ɗayansu sai ya ce inni arani ahmilu a'siru kamra, ni ina gani na ina mai tatse wa sarki giya. Ma'ana dama aikinsa wato kuku ne mai bawa sarki abinci. Na samu kaina a matsayin a cikin mafarki a matsayin aikina na da. Wa qala al-akharu, ɗayan kuma sai ya ce inni arani.
وقال الآخر إني أراني أحمل فوق رأسي خبزا تأكل الطير منه.
Sai ya ce ni kuma ina ganin ina ɗauke da kubs, ina ɗauke da burodi ko ina ɗauke da gurasa a kaina, kuma na ga tsuntsaye suna zuwa suna caccakar wannan gurasa. Sai ce me?
نبئنا بتأويله إنا نراك من المحسنين.
Ya ce nabbi ina bitawili, ka ba mu labarin fasarar wannan mafarki namu. Muna so da Allah kai mana fatawa me ake nufi da wannan mafarkayya guda biyu da muka yi a dare ɗaya. Saboda me? Sai suka ce inna naraka minal muhsinin, mu kan muna ganin ka kana daga cikin mutanen kirki. A nan saƙon da nake so in isar gwaya ɗaya a cikin wannan ayar shine ba za ta yi ka yi wa addinin nan na Allah aiki ba kana cikin aikin barna. Dole sai ka gyara ɗabi'a, sai ka gyara halayya, sai ka gyara mutuncinka, yanda har mutane za su ganka su fahimci cewa kana da saƙo, kana da alkhairin da za ka isar musu. Shi ma Annabi Yusuf wannan halayya ita ya yi, sai suka ce mun ga cewa kana cikin mutanen kirki. Daga nan me ya faru?
قال لا يأتيكما طعام ترزقانه إلا نبأتكما بتأويله قبل أن يأتيكما.
Na'am.
ذلكما مما علمني ربي.
Na'am.
إني تركت ملة قوم لا يؤمنون بالله وهم بالآخرة هم كافرون.
Sai Annabi Yusuf alaihi salam, tunda yanzu ya samu dama ta isar da saƙon Allah, sai ce to ina tunatar da ku wani abu, don kada ya yi musu bayani ya kawo musu hujjoji su samu shakka. Sai ce ina tunatar da ku wani abu, kun san duk abincin da za a kawo, to kafin a kawo nakan ba ku labarin kalar abincin, nakan ba ku labarin yanayin abincin. Wasu daga cikin malaman tafsiri suka ce yana faɗa musu ma yanayin abincin a likitance, cewa idan abinci yau za a kawo muku wake ne, kar ku yadda ku ci da yawa ku cika cikinku. In kuka ci da yawa kuka cika cikinku, to lalle za ku samu matsala, zai kumbura ku, za ku yi kaza. Ya ce kun san ina gaya muku wannan? Suka ce gaskiya ne. Sai ce to wannan wani abu ne da Allah Tabaraka wa ta'ala ya zaɓe ni da shi, ya karrama ni da shi. Ma'ana Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya sanar da ni irin wannan ilimin, shi ya sa ma nake karantar da ku. Amma ina so in gaya muku cewa na bar addinin mutane waɗanda ba sa yin imani da Allah da ranar lahira. Wannan ita ce kalmarsa ta wa'azi ta farko. Sai ya ce me?
وهم بالآخرة هم كافرون.
Ma'ana bayan ba su yi imani da Allah ba kuma sun kafirce wa Allah, ma'ana ba su yadda cewa za a tashi alkiyama ba. Na'am.
واتبعت ملة آبائي إبراهيم وإسحاق ويعقوب.
Na'am.
ما كان لنا أن نشرك بالله من شيء.
Na'am.
ذلك من فضل الله علينا وعلى الناس ولكن أكثر الناس لا يشكرون.
Sai ya ce wata ba'atu, sai ni kuma sai na bi millata aba'iya, sai na bi addini, hanya, aƙida ta aba'iya, ta iyayena. Su waye iyayen nasa? Ibrahima wa Ishaqa wa Yaqub. Na bi hanyar Annabi Ibrahim da Annabi Ishaqa da Annabi Yaqub. Ita hanyar Annabi Ishaqa da Annabi Ibrahima da Annabi Yaquba wace irin hanya ce?
ما كان لنا أن نشرك بالله من شيء.
Mu a aƙidar mu ba ma yin shirka da Allah akan komai. Mu aƙidar mu da addinin mu ba shirka a ciki.
ذلك من فضل الله علينا وعلى الناس ولكن أكثر الناس لا يشكرون.
Ya ce wannan falalar Allah ce a kanmu, kuma falalar Allah ce a kan mutane. Duk wanda ya bi wannan hanya ta ba zai yi shirka da Allah ba, wato zai tsarkake Allah a cikin ibadarsa, to shi ma falala ce gare shi. Sai dai da yawa daga cikin mutane ba sa yi wa Allah godiya. Daga nan fa.
يا صاحبي السجن أأرباب متفرقون خير أم الله الواحد القهار؟
Sai ce abokan zamana a kurkuku, ina muku tambaya da Allah, a arbabun mutafarriqun, wai rabbobi, al'arbab jam'u rabb, al-mutafarriqun wanda kowa da nasa rabbin. Idan ka shiga gidajen wayanda ba musulmi ba, za ka ga wani dutse yake bautawa, wani ƙasa yake bautawa. In ka shigo waɗanda ma suke da'awar su musulmi ne, akwai wanda suka ƙirƙi rabbobi da yawa, arbab mutafarriqa, sun riƙi rabbobi da yawa. Saboda haka su ma za ga dai ga irin nasu. A arbabun mutafarriqun, yanzu wato ubangijai da yawa wanda suka rarraba, khairun, in ka tattara su, su ne suka fi alkhairi, amillahul wahidul qahhar, Ko kuma Allah wanda yake ƙwaya ɗaya mai rinjaye? Wannan tambaya yake musu. Wato ya lura da cewa hankalinsu ya karkato zuwa ga addini, ya lura da cewa sun so mu fahimta saƙon nan da yake gaya musu, sai ya ba su wannan tambayar, don amsar wannan tambayar ita ce za ta gaya masa cewa sun gamsu ko ba su gamsu ba. Me ya faru?
ما تعبدون من دونه إلا أسماء سميتموها أنتم أنتم وآباؤكم ما أنزل الله بها من سلطان، إن الحكم إلا لله، أمر ألا تعبدوا إلا إياه، ذلك الدين القيم ولكن أكثر الناس لا يعلمون.
Na'am. Amara. Sai ya sake jan hankali ya ce, kun ga rayuwar da kuke yi kafin ku shigo kurkuku da shigowar ku kurkuku, mata abuduna, ba wani abu kuke bautawa ba, illa asma'an, face wa'yansu sunan naki, sammaitumuha, da kuka sa su, ko ke kiransu, antum wa aba'ukum, da ku da iyayenku, ku ka sa wancan shehun suna, ku ka sa wancan shehun suna, ko ka sa wancan Allahn suna, ko ka sa wancan rabbin suna, duk gaba ɗaya dai ku ne kuwa ƙirƙiri abinku, ba Allah ba ne tabaraka wa ta'ala ya gaya muku ba. Illa asma an samaitumuha antum wa aba'ukum ma anzalallahu biha min sultan. Ubangiji tabaraka wa ta'ala bai saukar da hujja ko dalili akan yin haka ba. Yace me? Inil hukumu illa lillah. Hukunci, shari'a, bin doka, bin tsari, yin ibada, ba wanda yake da wannan ikon illa lillah, sai dai Allah kaɗai. Shi kuma me yayi? Amara. Ubangiji tabaraka wa ta'ala yayi umarni, Allah ta'budu illa iya, kar ku bautawa kowa in ba shi ba. Sai ce me? Yace zalika dinul Qayyim. Wannan addinin Allah kenan na gaskiya tsayayye, wanda in ka bi shi to aljanna zai kai ka. Duk wanda ya zama yana bin addini a layin da Allah ya ajiye, wanda Allah ne mai bashi shari'a, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ne mai bayanin shari'a, ba wai shari'ar tasa bace shi ya kirkira ba, to wannan shine yake kan addinin gaskiya. Wannan shine wa'azin Annabi Yusuf alaihi salam ga wayannan mutane iya cikin kurkuku. Lokacin da ya ga mutanen nan sun musulunta, to sai ya koma ya fassara musu mafarki. Isa ta biyu ta Alƙur'ani shine mu duba alhuda-huda a cikin suratun Namli. Alhuda-huda tsuntsu ne. Tsuntsu ya samu dauri, ya samu wata ƙofa da zai isar da saƙon Allah, zai yi wa addinin Allah aiki. Wa makatha gaira ba'i.
فمكث غير بعيد فقال ومكث غير بعيد فما لي لا فمكث غير بعيد فقال أحطت بما لم تحط به وجئتك من سبأ بنبأ يقين.
Faƙala ahattu ma lam tuhit bihi. Me ya gano?
إني وجدت امرأة تملكهم وأوتيت من كل شيء ولها عرش عظيم.
Wani addini take bi?
وجدتها وقومها يسجدون للشمس من دون الله.
Na'am.
وزين لهم الشيطان أعمالهم فصدهم عن السبيل فهم لا يهتدون.
Yahtadun. Allahu akbar. Ma'ana ga tsuntsu, lokacin da Annabi Suleiman alaihi salam yana neman abokan aikinsa, Yana neman wa zai aika, ya duba ya duba, sai ya ga bai ga huda-huda ba. Ya ce, ya aka yi ne ban ga alhuda-huda ba? Ko tawaye ya yi, ko ya gudu, ko ya ɓuya? Sai ga alhuda-huda ya dawo. Ya ce, ai na zaun, wato ba a ɗan lokaci kankani sai gashi ya dawo. Sai ya ce, ai na je na leƙo wani abu ne, akramakallah, abin da baka gano shi ba. Na tafi wani gari, na je na tadda wata mace tana mulkar mutanen garin, an ba ta ƙarfi da sojoji, kuma tana da gadon sarauta mai ƙarfin tsiya. Kuma na iske su suna yin sujada ga rana ba Allah ba. Wannan aiki kuma shaiɗan ne ya tsara musu shi, ya kange su daga bautawa Allah makaɗaici, kuma ba shiryayyu ba ne. Wannan ba don tsuntsun nan ba, da wannan baiwar Allah da wannan al'umma da ba za su shiga addinin musulunci ba, da ba za su bi annabin Allah Sulaimanu ba. Albarkacin da'awa da leƙowar da tsuntsu ya yi ya sa suka zama musulmi. Haka idan ka dawo Suratu Yasin, za ka ga wani mutum da Allah Maɗaukakin sarki ya tura wa mutanen wani gari wasu annabawa, suka je suna kiransu. Lokaci ƙanƙani sai ya ga shi ma akwai ƙofa da gudunmawa da zai ba wa addini. Saboda ƙarancin lokaci, barin karanta mana kissa ta sahabbai guda biyu gajeru. Farko kissar Abi Mihjan. Abi Mihjan wani ne daga cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda ibtuliya bi shurbil khamr, an jarrabe shi da yawan shan giya, ko a ina yake sai ya sha giya. An masa bulala a tarihi ta shan giya sama da sau 70. To wata rana zamanin Sayyidina Umar bin Khattab, sai ya haɗa wata runduna da za ta je ta yi yaƙi. Sai ya zama Abi Mihjan yana cikin wannan rundunar. Da aka tafi hanyar tafiya jihadi, Amr bin al-As shine shugaban wannan runduna. Da aka tafi sai ya sha giya akan hanya, aka kamo shi a matsayin mai maye. Kafin a yanke masa hukunci, sai shi shugaban runduna sai ya ce kawai a ɗaure shi sai an gama yaƙi sannan a yi masa hukunci. Shi kuma wannan abu ya dame shi, aka zo aka sa shi a turken doki aka ɗaure. An je an kama yaƙi a filin daga, ana bugawa ana bugawa, giya ta sake shi, ya koma hayyacinsa, imani ya ratsa shi, kwaɗayin shahada ya ratsa zuciyarsa. Sai ya soma wasu baitittuka shi shi kadai, yana kafa haznan an tutradul khailu bil qina wa usturuka mashdudan alayya withaqiya idza qumtu anna lil hadidi wa gulliqat masari'u duni qad tasummu al munadiya. Yana wayannan baitittuka, sai matar Amr bin al-As sai ta fito, sai ta gan shi, ta ce, me yake damunka? Ya ce, kin ji baiwar Allah, na sha giya, an ɗaure ni, an hana ni yin jihadi. Don Allah ina roƙonki ki kwance ni daga ɗaurin nan, ki bani aron godiyan nan, ki kuma bani aron takwabi. In na shiga jihadin nan na mutu na yi shahada, kowa ya huta da ni. Idan kuma na dawo ko ban mutu ba, na miki alkawari zan dawo ki ɗaure ni yanda nake. Baiwar Allah nan ta ji tausayinsa, ta kwance shi, kawai ya fada cikin daga. Lokaci ƙanƙani Allah ya ba shi buɗi, duk inda ya yi wajen kafirai kawai sai ka ga ana darewa. Kafin lokaci ƙanƙani yaƙi ya riga ya lafa, don ya kashe abokan gaba babu iyaka. Sai shugaban musulmi yana kallonsa yanda irin aikin da yake, bayan da ya ga yaƙi ya lafa, sai ya ce a bi shi a kamo wancan mutumin, kowaye gudunmawar da ya bayar ya cancanci yau mu yi masa sakamako, a kirawo min shi. Wasu samari suka bi shi a guje, shi kuma ya fita da gudu, Suka ƙure masa gudu, suka kamo shi. Da ya duba sai ya ga godiyar godiyarsa ce, ana kiranta da suna Balka. Ya ce wannan godiya kamar Balka, mutumin kuma kamar Abi Mihjan. Abi Mihjan, kai ne? Ya ce ni ne. Ya ce ya aka yi? Faɗa min labarinka. Ya ce masa kaji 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 yadda labari ya faru. Ya ce to wannan ƙoƙarin da ka yi, mun sauke maka, mun sauke maka, mun yafe maka, mun kankare maka hukuncin bulala da za a yi maka na shan giya. Sai ce ni kuwa tun da ka yi min wannan, na yi maka alkawari a nan, Allah shi ne shaida, wayanda suke tare da kai a nan su ne shaida, har abada ni kuma na daina shan giya, ba zan ƙara ba. Wannan idan yana nuna mana komai shine zai yi wahala mutum yana aikin addini kaga Allah ya tozartar da shi. Duk wanda yake son shiriya ya kama kira zuwa ga addini ya gani. Duk wanda yake son tsira a nan duniya ya soma kira da da'awa ta addini ya gani. Allah baya ƙyale wanda ya kama kira zuwa ga addini. Saboda lokaci bari in yo ƙasa. Lokacin da su Shehu Usman ɗan Fodiyo suka zo wannan yanki namu suka soma da'awa, Fulani ne, ko shanu ba su da su na kirki. Tarihi ya nuna tumaki suke da su saboda sun fi sauƙin sarrafawa. An musu kallo na wulaƙanci. Lokacin da suka soma kira zuwa ga addini, kafin ka ce kwabo sai ga labarin Shehu ya kai wato daura da kogin Kwara. Sai ga labarin Shehu da Bello da Abdullahi ya kai ga ƙasar Yola. Sai ga labarin Shehu ya kai zuwa ga Agadas. Daga lokacin ne ma Shehu Jibrila ya ji labari, ya ce to shi ko yana sha'awar ya kawo wa Shehu Usmanu ziyara. Shehu Usmanu wanda ya kawo masa wannan saƙon ya ce wannan malamin tun da kaji ya ce zai ziyarce mu, to malamin Allah ne, mu ya kamata mu je mu ziyarce shi. Da suka je Agadas a ziyararsu ta farko, Abdullahi ya ce ban taɓa samun kaina a cikin farin ciki irin yadda in samu kaina a gaban Shehu Jibrila ba. Lokacin da ya dawo, waƙarsa tana nan a cikin Tazyinul Waraqat, ita ya fara wallafawa, yana cewa: ala abliga anni li hayyin risalatan ta'iha rijalun aw nisa'un sawalihu li'alimihim aw talibul ilmi ra'imun li'izhari dinillahi fihi yunasihu aqulu lahu qum wad'u lid-dini da'watan tujibha awamun aw kawasun juhajihu ولا تكش تكذيبا وإنكار جاحد وهزع جهول ضل والحق صابه وبين لهم أن القواعد بهرجت وسنتنا لحت عليها لوائح وليس لما تبني يد الله هادم وليس لأمر الله إن جاء داره. Yace daga wannan rana muka yi ɗamara, muka ce wallahi a cikin taimakon Allah sai mun jaddada addini a bayan ƙasan nan, sai mun tabbatar da shari'ar Allah a bayan ƙasar nan. Allah bai ƙyale Shehu ba sai da ya bashi wannan nasara. Yau ga Shehu Usman ɗan Fodiyo, mutum ya ce shi jikansa ne ma abin alfahari ne a duniya, wanda kuma garin ma ba nasu ba ne ba. Da haka duk cikinmu yan uwa, kai bari in gaya muku, in zan buɗe da yawa, karuwan cikinmu ma suna da gudunmawar da su ba wa addini. Ba wai 'yan ƙwaya ba, 'yan ƙwaya da 'yan daba da 'yan waye, kowa ya fito ya tsaya ya yi wa addinin Allah aiki. Lokaci ya yi, lalacewa ta yi, bala'i da musiba sun yi yawa a duniya. An sako musulmi a duniya, an sako su a gaba, so ake a ƙare mu, so ake a daina wannan addinin, so ake a daina wannan da'awar, so ake a daina wannan karantarwar, so ake a daina wannan aƙidar. Wallahi da abin da kuka ji ana yi a ƙasar nan da wanda ake a ƙasashen waje, wallahi ba wani abu ne dalili. Dan me yasa har yanzu za a ce wai Annabi Muhammadu shine abun bi? Yau shekara dubu da kaza a ce har yanzu wancan tsofan tsari shi ake bi. To ‘yan uwa, in duk tamu ba za mu tashi Mu yi kafaɗa da kafaɗa, mu taimaki maluma, mu taimaki masana, mu taimaki ƙarfafa don kira zuwa ga wannan addinin ba, to wallahi za mu ji kunya a gaban Allah. Ina da abu a cikin zuciyata mai yawa na saƙo da nake son gaya wa mutane. Akwai saƙon da ya dace wa mata su kaɗai a gida, akwai gudunmawar da za su bayar. Ku duba ku ga addinin hannun hagu, mata ne suke ɗaga shi ko'ina, suna tafi, suna rawa, su yi atamfa iri ɗaya. Akwai gudunmawar da matanmu za su bayar, akwai gudunmawa wayanda samarinmu za su bayar, akwai gudunmawa wayanda tsofaffinmu za su bayar, akwai gudunmawa wadda sarakunanmu za su bayar, akwai gudunmawa wadda malumanmu za su bayar. Ma'ana dai ba wani ɗaya daga cikinmu face yana da gudunmawa da zai ba wannan addinin. Allahumma sai dai lokaci ba zai ba ni dama ba, kuma na tabbatar da yanzu nan lokacin da inda tsakiyar karatu shugaban wannan ƙungiya mai albarka, ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna, Sheikh Abdullahi Balalau ya ƙaraso wannan guri. Sakataren wannan ƙungiya, ɗan gwagwarmayar wannan ƙungiya, jagoran matasan wannan ƙungiya, ɗan turnuku na wannan ƙungiya, mai barazana, mai ban tsoro ga 'yan bidi'a, Sheikh Kabir Haruna Gombe, shi ma ya ƙaraso. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullah.